Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 25. Can cikin baccinta sai wata ƙatuwar mage ta nufo ta. Nan suka soma gabza dambe tana yi tana karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. Mage ƙoƙari take ta cafko mata cibiya. Allah bai ba ta sa'a ba. Suka yi wa juna kaca-kaca duk ta yayyakushe Aisha. Ita ma ta ji wa magen ciwo. A tsorace ta farka da addu'a. Sai me? Magen ta gani a kan durowar gefen gadonta murtukekiya. Ta yi wani tashi ta nufo ta. Da matsanancin tsoro ta ƙwala ihu tare da kai wa magen nan duka da fulo. Ta miƙe tana waige-waige saboda ba ta san inda magen ta shige ba. Ta nufi ƙofa da gudu tana salati. Tana buɗe ƙofa Uncle yana fitowa, shi ma da gudu saboda duk wanda ke gidan ba zai ce bai ji ihunta ba. Hanyar fita ta nufa ya sauri ya riƙo ta. Ta sake ƙwala wani ihun tana ƙoƙarin fisgewa. Abin da ya ba shi mamaki wani mugun ƙarfi ya ji ta yi. Ta ƙwace za ta fita ya kuma damƙo ta da ƙyar ya kai ta ƙasa ya danne ƙafafuwanta da hannuwanta. Nan ya shiga tofa mata addu'o'i. Sai ta yi laƙwas ya ɗauke ta zuwa ɗakin yana shiga ta soma ihu. Da sauri ya fito da ita kan kujera ya kwantar da ita yana tofa mata addu'o'i. Hajiya Jummai tana leƙen su ta windo. Haka Hadiza daga falon shi tana leƙen su. Hajiya Jummai ta fito da sauri tana cewa lafiya Alhaji? Ya ce wallahi ni ma ihunta na ji. Ta zo ta tsugunna tana cewa Aisha mai ya faru ne? Ina Aisha sai wani gunjin kuka take yi. Addu'a da yake ta tofa mata. Hadiza ma ta fito suka zauna cirko-cirko. Jummai tana ɗan mutsu-mutsunta da baki tana tofa mata amma a zukatansu farin ciki suke yi. Kowacce tana zaton nata asirin ne ya ci. Kafin safe ta yi wani sharaf ta daina gunjin kuma ba ta ko motsi. Tun cikin daren ya kira Alhajinmu ya sanar mishi. Ya ce mishi ko su wuce asibiti. Alhajinmu ya ce a'a ya bari sai zuwa da safe. Suna idar da sallar asubahi sai ga Alhajinmu. Ba za ya iya tuna zuwan shi na ƙarshe gidan ba sai ko yau. Lokacin da ya iso su uncle ɗin su ma fitowarsu kenan daga masallacin. Duk ya yi zuru-zuru yana sanye da farar jallabiya. Alhajinmu ya zuba ma Aisha idanu inda take kwance kamar ruwa. Ya dubi ɗan nashi ya ce Abubakar wai ya abin ya faru ne? Uncle ya ce ni ma ban sani ba ihunta kawai na ji na fito. Da na kama ta ma zan maida ita cikin ɗakinta sai ta fara ihu. Hajiya Jummai ta ce ko mafarki ta yi ne ni 'yasu? Uncle ya ce in ka ga yadda muka dinga cin dambe da ƙyar na kai ta ƙasa na soma karanta mata addu'o'i. Alhajinmu ya nufi hanyar fita Uncle ya bi shi. Bayan sun fita suka tsaya a harabar gidan ya dube shi. A gaskiya Abubakar al'amarin yarinyar nan ba na zaton na asibiti ne malamai za mu samu. Uncle ya ce to yanzu yaya za a yi? Alhajinmu ya ce yanda za a yi shi ne ka saka ta a mota mu tafi da ita can gidanmu Allah ya yi mana jagora. Haka Uncle ya ɗebo ta ya rabu ya kwantar bayan mota. Hajiya Jummai ta ce asibitin za a ko? Ya ce a'a. Bai tsaya wani dogon bayani ba ya wuce ya shiga mota. Don hankalin shi ya tashi na ƙarshe. Jummai da Hadiza suka tsaya jikin motar suna to Allah ya sawwaƙa. Alhajinmu ya shiga gaban motar. Direba ya ja suna cewa Allah ya sawwaƙe. Alhajinmu ne ya ce ku koma gida kun ji kada ku damu Allah zai kawo sauƙi. Hajiyarmu tana zaune cike da zulumin wani hali 'yar mutane take ciki. Jiran dawowar mai gidanta kawai take yi. Ta ji labarin jikin. Sai ga su sun yi sallama. Uncle ɗin yana rungume da ita tamkar babu rai. Ta miƙe cike da sallallami tana cewa yaya haka? Uncle ya zube ta kan kujera. Hajiyarmu ta isa gurinta tana tofa mata addu'a. Alhajinmu ya ce ina ganin lamarin kamar na jinnu, shi ya sa na ce mu yi nan da ita. Yanzu zan je gurin Malam Yakubu ne ya zo ya duba mana ita. Suka ce to. Uncle ya zauna yana gaida mahaifiyar shi, Hajiyarmu ta amsa cike da jimami. Sannan ta ce yaya aka yi haka? Nan ya shaida mata duk yadda ya sani. Ta tausaya sosai ta kuma ci gaba da addu'a. Alhajinmu ya shigo shi da Malam Yakubu da kuma wani Malam Sufi. Suka zauna suna tofa mata addu'a. Tana nan dai yadda take. Can Malam Sufi ya soma karanto Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baƙara. Nan ta soma motsi ya matso kusa da ita yana yi cikin ɗaga murya. Sai kuma ta soma gunjin kuka cikin wata irin murya. Malam Yakubu shi ma ya amsa, ai tuni ta soma fizge-fizge. Suka ba da umarnin a riƙe ta. Uncle ya riƙe ta gam tana fizge-fizge suka ce wane ne? Wata ƙatuwar murya ta soma magana, ni ne, kai ne wa? Ni ne, Suka ce ka yi magana kai ne wa? Ya ce sunana Suleiman. Suka ce mai ya kawo ka jikinta? Ya yi shiru. Nan Malam Sufi ya ci gaba da karatu. Shi kuma Malam Yakubu yana mishi tambaya. Ba za ka yi magana ba? Ya ce kuna ƙona ni fa zan fita. To faɗa mana me ka zo yi jikin wannan baiwar Allah?
Ya ce turo ni aka yi, an umarce ni ne da in zo in sakar mata jini in fitar da cikinta. Suka ce kai musulmi ne? Ya ce eh. Ka yarda da Allah da ranar tashin alƙiyama? Ya ce eh, na yarda. To me ya sa ka zo ka cutar da ita? Ya ce an sa ni ne. To wa ya saka ka? Ya ce Ubangijina. Shi malami ne, ni da mahaifana muna ƙarƙashin ikon shi ne. Suka ce to yanzu za ka fita ne ko mu ci gaba da karatu? Ya ce zan fita. Suka ce to fita ta baki ko ta hanci, sannan ka ji tsoron ranar tsayuwa a gaban Ubangiji. Ko da ba jinsin ku ɗaya da ita ba, akwai hisabi tsakaninku ko? Ya ce i. Suka ce to maza ka fita. Nan take ta yi atishawa mai ƙarfi sau biyu. Jim kaɗan ta buɗe idanu ta tsira ma silin ɗin ido. Uncle ya ce Aisha. Jin muryar uncle ɗinta sai ta yunƙura ya riƙe ta ya tada ita zaune. Ta rinƙa kallon su cikin mamaki. Ta dubi uncle, me ya faru uncle? Ya ce ba komai, sai sannu suke mata. Alhajinmu mamaki yake yi tamkar tatsuniya. Hajiyarmu kam har da hawaye don tausayi. Nata ganin ba su yi mishi adalci ba ko waye ya turo su. Yaro shekara da shekaru sai yanzu ya samu rabo amma har ya tsole ma wani idanu. Uncle kam burin shi ta tashi. Shi dai lamarin shi ya bar wa Allah. Addu'a yake yi kullum Allah ya shige mishi gaba, kuma ya kai ƙarar shi gurin Allah duk wanda yake son ganin bayan ƙwanshi a duniya. Sun ba da magunguna irin su habbatus sauda, zaitun sai garin itacen magarya. Sun ce ta rinƙa yin azkar safe da yamma sannan ta zama mai yawan jin Alƙur'ani. Alhajinmu da Uncle sun musu rakiya tare da godiya gami kuma da yi musu alkhairi mai yawa. Hajiyarmu ta matso kusa da Aisha wacce ta jingina da kujera. Duk gaɓoɓin jikinta ciwo suke mata. Ta so ta san yaushe ta zo gidan su Hajiyarmu. Ta ce, ‘yar nan sannu kin ji. Aisha ta ɗago kai ta ce, ko za ki yi wanka ne? Aisha ta girgiza kai alamun a'a. Sannan ta ce, bacci nake ji. Ta ce, to ki yi kwanciyar ki nan bari in ɗauko miki filo. Liba mai aiki ta shigo tana cewa Hajiya an gama a kawo. Hajiyarmu ta ce a'a bari su Alhajin su shigo, je ki ki kawo mata filo. Kafin ka ce haka tuni barci ya yi gaba da ita. Uncle sai da Hajiyarmu ta matsa mishi sannan ya tafi gida. Su Jummai rai fal murna, addu'a take Allah ya sa rai ya yi halinsa. Lallai za ta koma gurin wannan malamin, don za a da shi. Tashin farko aiki ya soma kyau. Hadiza ma tana waje kan gado suna waya da Hajiya Lanti tana cewa, ai gaskiya malamin nan ya yi ne. Ina ga aljanu ma ya haɗa ta da su, fata na dai Allah ya sa cikin ya zube. Tunda kin ga damben da suka sha da mai gidan, yanzu dai ya fita da ita. Hajiya Lanti ta ce Allah ya sa asibiti suka je, kin san aljani yana son a yi gabas shi yana yamma. Ana maganin asibiti shi yana nan yana ɓarna. Suka sheƙe da dariya, wanda ya yi nisa ba ya jin kira. Lokacin da Alhaji Sadiq ya shigo gidan shi abin da bai taɓa gani ba wai yau Jummai da Hadiza ne zaune suke hira. Hakan ya yi mishi daɗi. Ga nashi zaton jikin Aisha ne ya sa su zubar da komai, domin ya lura sun tausaya ma Aisha. Tare suka miƙe suka nufo shi suna cewa yaya mai jikin? Ya ce jiki da sauƙi. Hadiza ta ce wani asibiti aka kai ta? Ya ce tana gidan Hajiyarmu, ta dawo cikin hankalinta ma, yanzu na bar ta tana barci. Jummai ta ce alhamdulillahi. Amma Alhaji babu abin da ya samu cikin ko? Ya ce ba na zaton ya samu matsala. Ta ce amma mun gode wa Allah, ni dama damuwata kenan. Hadiza ta ƙara da cewa mun yi arziki, Allah dai ya ƙara lafiya. Ya nufi ɗakin shi su kuma kowacce ta shige ɗakinta ba haka suka so ba. Jikin Aisha yana yin sauƙi sosai, ɗakin Hajiyarmu take kwana. Zuciyar Aisha na matuƙar son Hajiyarmu, duk sanda ta farka kan sallaya take ganin wannan baiwar Allah. Ga shi suna jin nauyin juna balle ta tambaye ta cewa tana bacci kuwa? Sai dai duk lokacin da ta farka ta ga Hajiyarmu tana ibada ita ma sai ta tashi ta hau yi. Wannan abin ya sa ita ma Hajiyarmu jin Aisha a ranta. Ta yarda yanzu wannan yaron ya samu mata, irin matar da ta rinƙa mishi addu'a tun yana yaro. Aisha na da kunya da son addini, tana jin nauyin surukanta. Sai dai hakan ba ya hana ta zo ta zauna kusa da Hajiyarmu. In ko uncle ɗinta ya zo ba ta iya yi mishi magana gaban Hajiyarmu. Kuma takan miƙe da kanta ta shiga kicin ta kawo mishi ruwa mai sanyi ta ba shi cikin girmamawa. In ko ya ce baby ban ci abinci ba yau, takan ce ta kawo mishi, ba ta sa mai aiki. Hakan yana yi wa Hajiyarmu daɗi. Ba kamar Jummai ba, duk da tana 'yar uwarta ko ruwan gidansu ba ta sha. Sannan gabansu za ta yi ta yi wa mijinta yatsune-yatsune ba ta la'akari da cewa su iyayen shi ne. Uncle in zai je ofis za ya biyo haka in ya dawo. Waya kuwa sai ya kira ta fi sau 10 a rana. Ita dai kullum zancenta ya bar ta gidan Hajiyarmu ta fi jin daɗi. Shi kuma sai ya ce a'a ko hirarta ba ya samu sosai.
Ballantana ya ɗan shashshafa jikinta ya ji daɗi. Sai ta ce duk me yake so zai mata, ai gidan su Hajiyarmu ma gida ne. Ya ce abin da in na zo sai ki zauna kusa da Hajiyarmu ko magana da ƙyar kike amsa min. Ta ce to in ban da abinka Uncle da so kake in yi yaya? Ya ce ka ji baby da wani zance. Ke ba ki da irin wayon nan ne naku na mata, sai ki shige ɗaki ki zauna ni kuma na biyo ki. Ta ce kai? Cikin mamaki. Ni dai ina jin nauyi. Ya ce to ko irin rakiyar ɗin nan cikin mota. Ta ce Uncle kenan, ni dai ina jin kunya. Ya ce to ba zan iya barin ki ba kenan ki zauna. Nan da 'yan kwanaki za mu koma gida. Cikin shagwaɓa ta ce kai don Allah Uncle ɗina. Ya ce Allah baby na. Ta ce to in ka zo in baka gan ni a falo ba, ba sai ka shigo ɗakin ba. Ya ce kin ga ina shigar ma Hajiyarmu ɗaki ne bare ma in miki wani abu a ciki. Ta ce to ai dai haka kake yi. Ya ce in ba mutane ba, amma inda mutane sai ta ce min in fito mata daga ɗakinta tun ina ƙarami fa. Ina ga Hajiyarmu ba ta so na shi ya sa nake tausayin kaina. Ga shi ban dace da matar da za ta rungume ni ba. Aisha ta tausaya mishi sannan ta ce haba Uncle, yaya za ka ce haka bayan ga ka da mata uku? Ya ce duk ba su damu da ni ba. Hajiya Jummai ba ta ma zauna ba, ballantana ta san matsalolina. Hadiza ko son abin duniyarta ya sa na kasa sakin jiki da ita. Ke ko baby kunyarki ta yi yawa. Ta ce to zan rage. Ya ce to na gode. Satin ta biyu gidan Uncle ya ce ma Alhajinmu tunda ta samu sauƙi yana so ta koma. Ranar da Aisha za ta tafi har da kukanta wai ita ta fi son gidan Hajiyarmu. Hajiyarmu ɗin ce ta ba ta baki kan cewa ta daure ta koma ɗakinta. Ta yi mata nasiha kan cewa ta ƙara dagewa gurin addu'a. Su Jummai sun zo duba ta sau ɗaya. Ganinta cikin hayyacinta ya sa su cikin baƙin ciki. Duk da suna ɓoye wa junansu mugun halinsu. Ma'ana babu wacce ta nuna ma 'yar uwarta cewa tana shiga wurin bokaye. Sai dai duk suna zargin junansu. Daga nan ko ba su ƙara zuwa ba. Har kau da ta dawo gida. Sun dai shigo ɗakin sun yi mata sannu. Aisha ta amsa tare da yi musu godiya. Wani lamari na Allah Aisha sai ta samu sauƙi sosai. Uncle ya kai ta gurin likita ya duba ta ya kuma tabbatar musu ciki yana nan lafiya ƙalau. Ya keɓe da likitan ya tambaye shi ko za a iya saduwa da ita babu matsala, likitan ya ce babu wata matsala. Don haka ranar suna dawowa daga asibitin misalin ƙarfe 4 na yamma, nan ko ya sa ma ƙofa key ya kuma shiga yi mata wasanni. Duk da tana fargabar wuyar da ta sha kuma tana tunanin ita za ta ƙara sha, bai sa ta nuna fargaba ba, sai ga shi ita ma ba ta sha wuyar da ta yi tunani ba. Haka nan tun daga ranar ita ma ta shiga sahun matan gida. Sannan yanzu ne ta san me ake yi wa kishin. Don haka ta ƙara yarda za ta kyautata mishi duk ranar da ita ce da shi. Takan shiga kicin ta yi mishi girki da kanta ga zoɓo mai sanyi. Sannan duk lokacin da ya buƙace ta ba ta ɓata rai ko jan aji, tana ba shi dukkan goyon bayan da ya dace. Shi ya sa ta ƙara ɗaukaka a cikin ranshi ta kuma zarce duk matan nashi, har ya dinga Allah-Allah girkinta ya zagayo. Haka nan duk abin da ya ce yanzun nan za a yi shi, ko da ta yi mishi batun makaranta, ta ce tuni an wuce ta a karatu sai ya ce za ya sami PC ɗinsu ya ga me za su yi. Ko da ya sami PC da batun cewa ba ta da lafiya ga jarabawa yana son su yi mishi taimako kullum za a rinƙa kawo ta ko kuma in suna da abu mai muhimmanci. PC ya yarda duk da ba hakan ya so ba. Ta ji daɗin samun hakan nan ko ta shiga zuwa makaranta. Su ko su Jummai sai suka shiga cewa don ya ga tana da ciki shi ya sa ƙarara yake nuna ta fi kowa kuma ko gaban wane ne. Don haka kowacce ta tsaya ɗacin ran ba ya son ta. Ta shiga fushi tare da shiga faɗi tashin neman asiri. Hakan da suka yi na yin watsi da shi ya ba shi damar more amarcin shi da Aisha wanda bai yi a baya ba. Duk ran girkinta yakan makara ofis kuma ya dawo da wuri. In ya kalli madubi sai ya ce baby kin sa ni na yi kyau fa ko ba ki lura ba ne? Sai ta ce ai kai uncle kullum mai kyau ne, komai naka yana da kyau. Ya ce har da 'yar baby na? Ta ce ai ni ba a saka ni cikin jerin masu kyau. Ya ce in ji wa, kina kallon madubi kuwa? Ai baby har yau ni ban ga mai kyan ki ba. Cikin haka suka soma jarabawa. Dole ta zauna a ɗakinsu na cikin makaranta saboda suna karatu ita da su Samira. Su Samira sun dame ta wai wani irin ciwo ne wannan da ya saka ta yin shegen kyau haka. Ga wasu hips da ta yi, ƙirji kuma ya ƙara cika ta ce zaman gida ne kawai. Ai ba za a haɗa zaman gida da makaranta ba. Sai dai cikin ranta ta saka duk ranar da suka yi bankwana za ta sanar da su cewa ita matar Uncle ce. Haka suka ci gaba da jarabawa har suka gama. Ranar da aka yaye su sun yi hotuna tare da canza lambobin waya su da 'yan ajinsu. Lokacin da za su rabu Uncle ya zo tafiya da ita. Samira suka ce in za ta yi aure ta faɗi musu, sai ta ce musu Sai dai in za ta haihu. Ta gaya musu cewa dama ta ɗauki alƙawarin yau za ta sanar da su cewa Uncle mijinta ne. Dukkansu baki suka saki cike da mamaki. Ta ce musu yanzu haka ma ina ɗauke da ciki wata 3. To masu saurare, bari mu dakata.